Girma shugaban ƙasa, a kan shi wannan zance yanzu, tunda mun riga mun hita, kun riga kun ce babu wani zancen dawowa, sun yi wura takuri in ji almajirai. To, waɗanne irin hanyoyi wannan hita za ta iya buɗe muna a nan gaba na bunƙasar arziki, tattalin arziki, cuɗanyar juna, da ma wace irin makoma ƙasashen Sahel ɗin za su iya samu?
Makoma ta alheri. Mene unhwanin zama cikin ƙungiyar mai barazanar ta kama yaƙi? Babu.
Babu unhwani.
Mu ɗan adam ne, ɗan adam kuma Allah ya bashi sani, fusa'a da iya nazari ya san mahita. Mahita ta farko, ka san wadda na gayi 16 ga watan Septemba 2023, mun yi ƙawance wanda aka ce ma na ƙasashen Sahel. Ƙasashen Sahel ɗin nan mutane ne ke rena mu, amma mu ba kanwar lasa ba ce. Mun ji Tinubu ya hito ya ce mu wai ƙungiyar fatale ce.
Subhanallah.
A dibe ni, a dibi Tinubu, Allah na tuba, wai kama da fatalwa, saboda Allah.
Saboda
To, Amma wannan duka cikin alherin Allah ne.
ƙwarai.
Ƙasanmu, Hausawa ke cewa ɗan cawar da kan rena
shi ke tsone ma.
Wuce tsonewa, shi zai kwalkwale ma ijiya, insha Allah.
Insha Allah.
Mu mun san ba fatale ba ne, kuma wannan ƙawancin da mun kai yana cikin mahita. Na farko, mu kawo kwanciyar hankali ga ƙasashenmu na Sahel. Na biyu, mu sa tsari cikin yadda ya kamata a kiyaye da arzikin ƙasa da arzikin 'yan ƙasa. Na uku, mu san yadda za mu bunƙasar da arzikin ƙasashenmu don 'yan ƙasa su unhwana, ba don wata ƙasa can Faransa da ta yi shekara 107 tana gallaza muna, tana kwashe arzikinmu tana kaiwa.
ta ci moriya.
Amma shi ma wannan, insha Allahu, biyar shi za ta yi. Banda wannan, muna da tsari yadda za mu cin gashin kanmu cikin wasu hanyoyi da ban gayi yanzu, amma tattalin arziki ya bunƙasa, 'yan ƙasa su wadata, duka yana cikin tsarinmu. Kuma ba tsari kawai ba ne na magana, tsari ne da kuna nan kuna gani ana ganin shi, tunda kwanciyar hankali cikin ƙasashen Alliance ya fara zuwa. Ban cewa ya zo, ya fara zuwa.
Alhamdulillah.
Tunda ƙasa duka, babu ƙasar da za ta cewa tana cikin kwanciyar hankali 100%. Su ƙasashen Turai masu zowa suna yi muna wa'azin demokarasiya da wani sanin ya kamata, ba a nan ga gayi ne. Ini duka dubaye ne suke nan suna mutuwa cikin ƙasashen nan. Tsakankaninsu dubaye, ni na san abin da nake gayi.
Sosai kuwa, haka ne.
Kenan suna mutuwa. To mu Allah ke son mu, insha Allahu hita za mu yi. Muna nan muna sabon ƙawantaka da sarwar ƙasashe. Kun gani, ku shaidu ko 'yan ƙasa shaidu, wannan duk yana cikin mahita. Kenan sai in tsaida in ce bisa kai ga tsaro, mun biɗi mahita cikin ƙungiyar da mun kai ta Alliance du Sahel, da ba ƙungiyar fatale ba ce, ƙungiyar masu ilimi ce waɗanda sun kasan manuha, sun san inda za su. Cikin tsanewa da tattalin arzikin 'yan ƙasa ya zama arzikin 'yan ƙasa, ba arzikin mutum guda ba da ke kwashewa ya sa aljihun shi da shi da iyalan shi. Wannan shi ma matakai ne da kun gani, ku shaidu ne da muna nan muna ga ɗaukar su kuma muna ga cika su. Bunƙasar da arzikinmu wanda Allah ya bamu na cikin ƙasa da na noma, muna nan bisa kai gare shi. Shi ke kawo ma Waɗanda mun ka hana ma cuta ma 'yan ƙasa ke kucece kucece suna barazana. Na ƙarshe shine zuwa da zuwa na wajen kuɗi, shi ma insha Allahu yana cikin matakan da za mu biya ya zama mahita gare mu, mu ƙungiyar ƙawance ta Sahel. Insha Allah.
Insha Allah. Kun kawo zancen kuɗi, akwai ita wannan ƙungiya ta ƙasashen yammacin Afirka da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki ta UEMOA, wacce tana cikin waɗanda sun kabi sahun na horon shi domin ƙaƙaba muna takunkumi, har ta ƙwace muna ma kwantotinmu na banki, ta ruhe muna kuɗi, ta yi kaza, ta yi kaza. 'Yan Nijar na ta ganin cewa to in an hita da sai yawo, me yasa kuma ita aka ƙyale ta? Muna da niyyar hita ko kuma yaya ne al'amarin yake?
Komi lokaci gare.
Na'am.
Na gaya ma baya, na ce tun 1991 ya kamata mu hita cikin ECOWAS.